Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana hasashen siyasar Kano za ta canja sosai idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince komawa jam'iyyar APC mai mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Siyasar jihar Kano na ci gaba da zama jigon tattaunawa a Najeriya sakamakon raɗe-raɗen yiwuwar komawar jagoran jam'iyyar NNPP Musa Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Kwankwaso, wadda aka shaida da samun ɗimbin mabiya a Kano, ya jagoranci nasarar jam'iyyar NNPP a babban zaɓen 2023 ta hanyar lashe kujerar gwamna da sauran wakilai. BBC Hausa ta haɗa wannan rahoto kan abubuwa da ake hasashe za su iya faruwa a siyasar Kano idan har Kwankwaso ya koma APC. An yi hasashen ne bayan maganganunsa na baya-bayan nan suka sake tunzura hasashen cewa ana iya yin sulhu da APC kafin 2027, lamarin da kan iya juya taswirar siyasar jihar Kano. Ɗaya daga cikin manyan abubuwa da ake duba shine yadda dangantakar Kwankwaso da Abdullahi Ganduje za ta kasance idan suka haɗu a jam'iyya ɗaya. A baya sun yi aiki tare tsawon shekaru a matsayin gwamna da mataimaki kafin rikici ya raba su bayan zaɓen 2015 lokacin da Ganduje ya karɓi mulki. Tun daga lokacin adawarsu ta yi tsami, inda kowanne ya shiga jam'iyya daban. Masana sun yi nuni da cewa idan Kwankwaso ya dawo APC, sabuwar dambarwa za ta tashi tsakaninsu. Jam'iyyar NNPP ta karɓi ragamar gwamnatin Kano a 2023 bayan ta doke APC, wadda ya baiwa jam'iyyar ƙarfin zama babban 'yan adawa a matakin ƙasa. Sai dai idan Kwankwaso ya barta, tambaya ita ce wace jam'iyya ce za ta ci gaba da riƙe tafiyar adawa a Kano. Wasu masu sharhi akan siyasa na ganin ADC na iya zama a madadin muddin ta samu jagora mai ƙarfi a jihar. Hakan kuma ana ganin PDP da ta taɓa zama babbar adawa za ta iya farfaɗo idan manyan 'yan siyasa suka dawo cikinta, musamman idan shugaba Goodluck Jonathan ya saya takara. An yi hasashen cewa idan Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar NNPP tare da mabiyansa, jam'iyyar na iya rushewa baki ɗaya ko ta koma karama mai tasiri a ƙananan matakai. Legit ta rawaito cewa yanzu akwai rikici a cikinta, inda aka samu ɓangare biyu na Kwankwaso da kuma waɗanda ke cewa su ne na asali. Masana sun ce saboda Kano jiha ce da NNPP ke da ƙarfi sosai a Najeriya, ficewar Kwankwaso na iya haifar da ƙarancin wakilci a majalisu da kuma rasa ƙarfin iko a siyasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.